Masu wannan maganar, ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta ga lokacin da Malam Sani ya fita da mutanen shi filin Idi ba, aka musu ƙawanya, aka kashe, aka ƙona, aka gasa naman ɗan adam, duk duniya kowa na kallo. Bayan an kashe mutum a ɗauko taba sigari a sa a bakin shi, ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta gani ba. Kwanan nan yanzu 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 da nake ganin wannan bidiyon na wannan faston El Buba, bayan Malam Sani Yahaya yi magana, na manta ban zo da rediyo ba. El Buba ɗin nan, ka gan shi nan.
Himself and a religious leader.
Wannan
These are the kind of people that I suppose that
wannan El Buba fasto ne.
I can see the governor of Kano State.
Na gan shi yana magana. In ka ji maganganun da ya faɗa akan Sheikh Sani Yahaya, sai ka yi mamaki. Can you imagine, wai sai na ga BBC ɗazu ta buga tana cewa wai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya wai ya kamata wai a kama Malam Sani Yahaya. A kamo shi ba. A kamo shi ba. Saboda kawai fa ya faɗi ra'ayin shi. Ai tunda wannan kalmar tana cizon wasu, ya ci gaba da faɗar ta, mu ma muna goyon bayan shi. Shikenan kawai. Wala tunda dai kalmar na cizon wasu, ya ci gaba da faɗar ta. Eh? Ya ce in kana da ra'ayin kiristan kiristan ka je kai, bai hana ka ba. Wai duk abin da ake a ƙasar nan, wai yanzu Malam Sani Hawa shine na tada hankali. Sannan ku kalli abin da ake a ƙasar nan, har annabi fa ana fitowa a zaga. Amma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam bata ce a kamo masu zagin annabi ba, don ita ce fitina mafi girma. An san annabi yana da mabiyan da taɓa shi ba zai kawo zaman lafiya ba. Bata fito ta ce a je a kamo ba. Wannan abin da suke yi, zaɓe yana zuwa, za su tunzura musulmi ne. Eh? Na faɗa jiya a wajen karatu, na ce musulmin da ke rayuwa a Jos suna rayuwa ne irin rayuwa ta marayu, wanda ya san abin da ke faruwa a Jos. To ta yaya za a yi, na ce ba su da mataimakin gwamna, tare da population ɗin al'ummar musulmi a Jos ya kai kaso 40 ko kaso 45. Kansila ma fa sai daga bayan nan ne fa ake yadda a eriyan ma da musulmi suka fi yawa su ne ke wurin, 90 cikin 100, 80 cikin 100 a area da population ɗinsu ya kai haka ba, sai daga bayan nan ne ake yadda ma musulmi ya zama kansila ba. Ba taɓa ba su mataimakin gwamna ba, ba a yadda a ba su chief of staff ba, ba a yadda a ba su sakataren gwamnati ba, ba a yadda ba a ba su kwamishina. Ko sanatoci guda uku da suke da shi, da biyu waɗanda ba musulmi, ɗaya musulmi, yanzu ba a yadda a ba su ɗayan ba ba. Duka sanatocin uku ne waɗanda ba rep ne kawai suke da shi, wasu ɗan yankuna wanda an tabbatar da inda musulmi suka fi yawa ba a yadda ko ciyaman musulmi ya zama musulmi ba. Eh, masu wannan maganar, ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta ga lokacin da Malam Sani ya fita da mutanen shi filin Idi ba, aka musu ƙawanya, aka kashe, aka ƙona, aka gasa naman ɗan adam, duk duniya kowa na kallo. Bayan an kashe mutum a ɗauko taba sigari a sa a bakin shi, ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta gani ba. Eh, yanzu jiya muka bayani gurin karatu, muka ce Professor Abdullahi Ahmad aka ɗauka aka naɗa shugaban wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya a Jos, ba fa ta gwamnatin jiha ba ba. Haka kawai 'yan ƙabilar Berom suka tashi suka ce, bayan sun yi zanga-zanga, suka ce ba a isa ba. Jiya suka zo ƙofar ma'aikatar suka tare, suka ce ba wanda ya isa ya shiga ma'aikatar. Idan ana neman zaman lafiya, ba wai fa bai cancanta ba ta fuskar ilimi, kuma shi ma ɗan jihar nan ne, ba daga wata jiha aka kawo shi ba, wanda ko daga wata jiha aka kawo shi a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da iko. Yanzu ta yaya za a yanzu a ce a Kaduna gwamnatin tarayya ta naɗa wani a mukami, mu 'yan Kaduna mu miƙe mu ce ba isa ba? To haka kawai mutanen nan suka miƙe suka ce ba a isa ba, sai an cire wannan musulmin da aka kawo, ko da ya cancanta ta fuskar ilimi, ga wanda suke so a naɗa ɗan addinin su, ɗan ƙabilar su, ko da bai cancanta ba a ilmanci.
A kuma irin wannan yanayin, indigene wannan a harfe ka a garin Jos, ka taso a Jos, baka da ikon a yi maka indigene wannan. Wanda ma yake da shi, in ya je neman wani abu, sai a karɓi indigene ɗin, ko a yaga ko a ɓatar da shi, kuma ba inda za ka sake zuwa a yi maka wani. Haka fa musulmi ke rayuwa a Jos fa. Eh, unguwannin da suke rayuwa, galibi duk wani abu da aka san cewa za a yi wanda za su amfana a gwamnatance, ba a yi. Eh, galibi sun haƙura da abin da ya shafi in dai kai ɗan garin ne, kai aiki, kai karatu, ka ce wai kana neman aiki a jihar, sai dai ka tafi wata jihar ko kuma kai kasuwanci, amma ba aiki ba. Ka je ka duba kasuwar Terminal, so nawa aka ƙona ta a farko, saboda an fahimci a farkon lamari musulmi ke da ƙarfin tattalin arziki a gurin. Eh, har yanzu a ƙone take tun da terminal ta ƙone. Amma kuma mutanenmu, saboda iskanci da rashin mutunci, tun da Malam Sani ya gane wannan kalma in ya faɗe ta tana cizon wasu, to shi kuma ba zai daina faɗa ba. Mun kuma ya ta faɗarta, muna goyon bayan shi. Duk wanda zai zagi ya haɗa da mu ya zaga. Ita kuma ƙungiyar, wai ka kalli wai duk mutanen da ake kashewa a Najeriya da kisa na ba gaira ba dalili, wai ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta ga abin da za ta yi kira gare shi ba a ɗauki mataki. Yanzu ga shi wannan faston El Buba ya attacking ɗin Malam Sani, ga wancan faston ɗin Iziki ne ko wane ne. Wa'annan duk maganganun su ba matsala bane ga ƙasar. Shi da ya faɗi ra'ayinsa a siyasance, wai yanzu shine matsalar da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam take cewa wai a kama Malam Sani Yahaya a kanta. To shikenan, ku je ku kama shi. Yawwa, ita gwamnati ai ta san waye Malam Sani Yahaya. Ku je ku kama shi. Eh, haka kawai an hana su rayuwa ta abin nan, an hana su sakat. Sannan wannan kalmar ma ya faɗa ya huce, ba shi da ikon kuma ya faɗe ta ba tare da kuma cewa wannan kalmar ya ce yana Muslim Muslim ba, ra'ayinsa ne, ta saba dokar ƙasar. Eh, abin da ke ban mamaki a Najeriya, sai ga ɗan iskan gari yana da iko ya kafa kyamara ya faɗi ra'ayin shi, ya faɗi ɗan jam'iyyar da yake, ya faɗi ɗan takarar da yake, amma malamin addini bai isa ba. Eh, in kai magana sai ce ba wanda ya siya mai waya da data, ko kai da kake magana shi ya siya ma waya da data, wallahu a'lam. Shi yana da iko, yana ɗan iskan gari, bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba, ya faɗi ra'ayin shi, amma kai baka isa ba. Haka ake. To shikenan, ku canzara ku je ku ce in gwamnati bata kama shi ba, ita ƙungiyar haƙƙin ɗan adam ɗin tunda ta matsa kama shi, ta je ta kamo shi mana. Ba shikenan ba? Eh, kuma in kun sa an kamo shi ko kun kamo shi, ku kai shi inda Allah bai sani ba. Ba makwarar ɗauri kenan ba? Sai ku kai shi gurin. In kuna da inda Allah bai sani ba, sai ku kai shi gurin. Eh, to kaga wannan yana ciki.